ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا؟ بحبك قد زكا قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، yan uwa al'ummar musulmi maza da mata, manya da yara da suke kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka a wannan lokaci mai albarka, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin wannan shiri na tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke tattaunawa akan shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin haƙuri da falalar haƙuri da sakamakon haƙuri da kuma munin sakamakon rishin haƙuri. Kai tsaye za mu tafi cikin shirin, za mu duba hadisin Ata bin Abi Rabah. Wannan hadisi yana cewa: وعن عطاء بن أبي رباح قال: قال لابن عباس رضي الله عنهما: ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟ فقلت: بلى. قال: إن هذه المرأة السوداء أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أسرع وإني أتكشف، فادعوا الله تعالى لي. قال: إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله تعالى أن يعافيك. فقالت: أصبر. فقالت: إني أتكشف، فادعوا الله ألا أتكشف، فدعا لها. متفق عليه. وانا حديثي na Bukhari da Muslim na Ata'u bin Abi Rabahin radiyallahu anhu yana cewa Abdullahi ibn Abbas, Ata yana daga cikin tabi'ai almajiran Abdullahi ibn Abbas, yake ce Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce da ni, in ji Ata, ya ce: ala urika imra'atan min ahlil janna? Ce bana nuna maka wata mata daga cikin 'yan aljanna ba? A nan abin da za mu fahimta, Abdullahi ibn Abbas zai nuna wa almajirinsa Ata mace 'yar aljanna a nan a duniya, da ranta da numfashinta tana taka ƙasa. Abdullahi ibn Abbas ya nuna almajirinsa ya ce 'yar aljanna ce. Irin wannan nuna ɗan aljanna kowa na ɗan aljanna ne ba a samunsa sai ta hanyar wahayi daga harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Abdullahi ba ta karan kansa ya faɗa ba. Abdullahi ibn Abbas ba shi ne ya ƙirƙiri cewa ita 'yar aljanna ba ce. Shi ma ya ji daga harshen da Allah ya tsarkake daga faɗar son zuciya, ya ce: ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wanda baya magana ta son zuciya sai kaɗai abin da ya faɗa wahayi ne aka yi masa, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka cewa wannan mata 'yar aljanna ce da Abdullahi dan Abbas zai gaya wa almajirinsa Ata, faɗa ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana tabbas abin haka yake, ba shi Abdullahi dan Abbas ba ne ya ƙirƙira ya jingina mata aljanna.
Cewa wane ɗan aljanna ne ko wane ɗan wuta ne, wannan sai dai da wahayi, ba wanda yake iya tabbatar da wannan idan ba da wahayi ba. Sai dai a ce a kyautata zato, wane muna kyautata masa zato duba da ayyukansa da alkhairinsa da nagartarsa da kaza kaza, ya kuma gama lafiya. Kyautata zato iya abin da za ka iya kenan, banda wannan baka da tabbas ka yanke. Haka kai mutum wuta, wancan wato tabbas ɗan wuta matuƙar ba kafiri ba ne wanda ya mutu akan shirka, shi ma wannan wani lamari ne na Ubangiji, bawa bai isa ya shiga wannan fada ba yanke wani hukuncin wuta ko aljanna, lamari ne na Ubangiji. Don haka Abdullahi ɗan Abbas ya kira wato ko ya nuna wa wato ya nuna almajirinsa a ya ce, bana nuna maka wata mata daga cikin matan aljanna ba? Ata'u ya ce bala, ƙwarai, ma'ana yana son a nuna masa. Kala, sai Abdullahi ya ce, hazihil mar'atu sauda, wannan bakar matar da ka gani 'yar aljanna ce. Ya aka yi ta zama 'yar aljanna? Sai ya bashi labari, ya ce atatin nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat inni asra'u. Ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ina farfadiya. Farfadiya ɗin nan malamai suka ce ta kasu kaso biyu: akwai farfadiya ta larura ta rashin lafiya, akwai farfadiya ta bugun aljannu. Mutum yana tafiya ya sheɗe ya faɗi, ainihin wato irin abin da a Hausance mukan ce farfadiya. Akwai ta larura ta rashin lafiya, akwai kuma wato ta dukan aljani ko bugun aljani ko shafar aljani, irin ta wannan mata kenan wadda wannan hadisi na Ata yake magana a kanta. Sai ta ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce inni asra'u, ta ce ina faɗuwa, ma'ana tana farfadiya hatta kai ta faɗi, ko tana tafi ko a kasuwa ko a hanya ko a titi ko a ina ma abin ya taso bige ta zai ta faɗa some. Ta ce wa inni atakashafu, sannan bayan haka idan na faɗi, ma'ana jikina ko al'aurata ko jikina ko suturata tana yayewa, tunda mutumin da yana tafiya ya faɗi ya some, dole ne ma'ana a suturar da take jikinsa ba mamaki rigarsa ta zo ta rufe kansa, ko zaninsa ya rufe kansa, ko wani abu a samu wani yanki na ɓangaren jikinsa ko al'aurarsa ya bayyana sakamakon wannan faɗuwa a suma. Don haka ta ce tana suma ta faɗi, kuma wato wani sashi na jikinta ko na al'aurarta ko na tsaraicinta ya bayyana a fili. Don haka ta zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta ce fad'ullaha ta'ala li, a roƙa min Allah, ka roƙa min Allah. Ma'ana ta san lafiya samar da ita da bayar da ita yana wajen Allah, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya roƙon Allah, Allah ya ansa in ya ga dama ya bata lafiya. Ta ce don haka a roƙa min Allah. Ta nemi roƙon manzon Allah ya roƙa mata Allah, Allah ya bata lafiya. Kaga wannan yana nuna wannan mata dattijuwa ko wannan mata wadda Abdullahi dan Abbas yake ya ce bakar mace ce, tana nuna wato tana da kyakkyawar aƙida kenan. Ta san Allah, ta san wanda yake ba da lafiya shine Allah, shine mai kashewa, mai rayawa, mai ba da lafiya. Ta ce manzan Allah ya roƙa mata Allah, Allah ya ba ta lafiya. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kina so, in shi'ti, in kin ga dama, sabarti, ki haƙuri, walakil janna. In kin ga dama wannan faɗuwa, zaɓi manzan Allah ya bata. Ɗayan biyu, in kina so ki yi haƙuri da wannan larura da Allah ya ɗora miki, ki ci gaba da rayuwa kina suma kina farfaɗowa har Allah ya anshi ranki, sakamakon wannan ita ce aljanna, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ba manzan Allah ba sai dai ya ce yana kyautata zato, amma manzan Allah tabbas in ya faɗa abu abin haka yake. Don haka manzan Allah ya tabbatar mata da aljanna sakamakon wannan wahala da zaki sha ta farfadiyar nan da halin da zaki, in kin ga dama ainihin wato ki yi haƙuri, tunda magana akan haƙuri, ki yi haƙuri da wannan cuta da larura har ki mutu da ita, sakamako aljanna. In kuma Kina so, wa in shi'ti da autullaha ta'ala an yu'afiki, in kina so sai in roƙi Allah ya baki lafiya, kuma Allah zai baki lafiya. Zaɓi ɗaya, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Abinda yanzu manzon Allah ba ta zaɓi tsakanin ya roƙa mata Allah, Allah ya ba ta lafiya na kuma aljanna, wani al'amari ne na Ubangiji, ta iya samu, ta iya yi, ta iya wannan kuma na Ubangiji. Amma in za ta haƙura sakamakon wannan wahala da ta sha ta wannan farfaɗiya, manzon Allah ya ce sakamakon ta Allah zai ba ta aljanna in ta haƙura. Zaɓi, ta zaɓi wanda take so. Ƙalat, sai ta ce asbir, zan haƙura ma. Kaji bayin Allah wanda su don muradin su, fatan su, ƙaunan su, rayuwarsu su ga sun samu aljanna. Aljanna suke nema ta kowane irin wato hanya da duk wahalar da za su sha. Su buƙatar su kar su rasa aljanna, ba buƙatar su kar su rasa kuɗi ba, kamar yadda mu rayuwarmu yanzu take tafiya. A samu kuɗi, a bashi kuɗi, ya yi kuɗi, shi kawai ita ce, ba maganar aljanna. Wannan wani abu ne kawai sai abin da Allah yi. Don haka ta ce za ta haƙura Allah ya ba ta aljanna ɗin, za ta haƙura ta ci gaba da wannan larura ta mutu Allah ya ba ta aljanna. Faƙalat, amma sai ta kawo kuka na biyu, ta ce inni atakashaf, sai dai duk sanda na faɗi nakan samu kaina suturata ta yaye. Fad'ullah Allah atakashaf, a roƙa min Allah in na faɗi din duk sanda na faɗi ya zamanto wato ban yi tsaraici ba, al'aurata ba ta bayyana ba, wani sashi na tsaraici na bai bayyana a fili ba. Kaji kunya ta sahabbai mata, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayin da ke yanzu so kike wato ke matar zamani ce ko 'yar zamani ce ko yarinyar zamani ce, so kike ki fita ki nuna mutan gari da kasuwa kwanjinki da hamatakki da kafaɗarki da fuskarki da ƙirarki da dirinki, kin yi wani ɗinki ainihin wato na rashin kunya, na rashin mutunci, ya bayyana tsaraicinki, kina tafiya a cikin kasuwa da jaki da mutum da dabba da kowa da kowa ma ya ga tsaraicinki. Ta baiwar Allah cikin larura take, ta ce a roƙa mata Allah. Kaga ashe da hankalinta da saninta ba yadda za a yi ta bayyana tsaraicinta. Wannan ita ce sifa na mata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imaninsu da aƙidarsu ba su yadda su bayyana tsaraicinsu a titi ko a kasuwa ba. Ta ce to a roƙa mata Allah, ta karɓi wancan sakamako na aljanna, amma duk sanda ta faɗi ɗin kada a ga wani sashi na dirinta ko ƙirarta ko ƙafarta ko cinyarta ko wani ɓangare na jikinta. Yayin da yanzu su matan yanzu in ba wanda Allah ya shirya ba fita suke akan titi, ɗinkin ma da za a yi ainihin wani ɗinki za a yi wai fara ce ni ko kuma 'yan sa ido ko wani abu mai kaman wannan, yayin da take tafiya tana nuna wa duniya da kowane irin kare da doki da jaki cewa ga faƙirarta, ga dirinta, ga yadda take, wa ita ta birge, kin birge a jahannama, kin zama jaka dabba wanda kowa da kowa ma ya kalli duk wani ɓangare a jikinki, abinda ma bai halatta ba sai mijinki ya gani a jikinki, kowa da kowa ma ya gan shi a fili a waje. Wai ke kin birge, wai ke 'yar zamani ko ke ga wayayya, wayayya ko tunkiya ko dabbar zamani ko jakar zamani, haka ya kamata ki zama. Tunda wannan baiwar Allah larura ce ta ce to a roƙa mata Allah duk sanda ta faɗi kada a ga wani sashi na tsaraicinta, kada wani abu na jikinta wanda bai kamata ba ya bayyana a fili ya bayyana. Don haka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata addu'a cewa idan ta faɗi ɗin ya zamanto kada wani sashi na jikinta i bayyana. Cikin wannan hadisi kamar yadda muka faɗa cewa larurar wannan mata shine asar, shine wato farfadiya. Farfadiya ɗin nan muka ce ta kasu kaso biyu, akwai ta wadda ta shafi larura rashin lafiya wanda likitoci sun sani, sun san wato abin da suke a kai da ɗora mutane akan magunguna da dalili da abin da ya kawo ta, wannan harka ce ta likitanci ta likitoci. Da kuma wadda ta shafi ainihin wato shafa ko bugu irin wato na shedan, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar wanda shaiɗan wato ya buga zai iya faɗuwa ya samu kansa cikin wato Hali na yanayi na farfadiya shine na larura na ciwo na irin wannan baiwar Allah, wannan wato sahabiya wadda ta roƙi kada wani gangar jikinta, ta yadda ta ci gaba da wannan larura don ta samu wato sakamako da lada wajen Allah, amma kada jikinta ya bayyana. Fiƙihin wannan hadisi yana nuna mana as-sabru alal bala'i fi dunya yurithul janna. Haƙuri akan bala'in da ya samu mutum, ya jure, ya mai da lamarinsa ga Allah, ya nemi ladan Allah, yana gadan masa da aljanna. Ga wannan baiwar Allah, ga abin da ya faru a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Abbasin yana gaya wa ɗalibinsa Ata'u bin Abi Rabah. Sannan ya halatta ai wato ilajul amradi biddu'a, a yi wato nemi maganin larurori ko rashin lafiya ta hanyar addu'a da komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki da gaskiya. Don haka kamar yadda da yake yanzu wani zamani ne muka zo, harkar ruƙiya ɗinnan ta zama wani abu ce sana'a ma ga wasu mutane, har za a buɗe shago, a yi fam, a yi menene, ainihin wato ana ta abubuwa. Wasu harkokin ma ne an haɗa ma da shaiɗanun, an ajiye ma abin nan, abin da ya shafi shari'a, an kowa yana ta yi tunda kawai neman kuɗi ake. Za ka ga gashi nan dai ana ta yi, sai ka ga kowane irin kare da doki ya zo ya kawo kuɗi, sai a ce a yi masa ruƙiya. Alhalin idan mutum ba shi da imani, bai san Allah ba, ba sallamawa ga Allah, ba amfanin ma a tsaya ɓata lokaci a ce a yi masa addu'a. Abin nan wanda za a roƙan masan bai yi imani da shi ba, me amfanin ku ɓata lokaci? Sai a zo a ce ana ta yi, ana ta yi, ba a samu lafiya ba, kaza kaza. Wani ba shi ma da ingantaccen imani, ko mai yin ruƙiyar ba shi da ingantaccen imani, ko wanda za a yi wa ba shi da ingantaccen imani, ko kuma duka biyun gasunan gasunan dai, wato abin nan ne. Don haka sai a zo a yi ta yi. Don haka ana samun maganin rashin lafiya ta hanyar addu'a tare da komawa ga Allah Maɗaukakin Sarki, musamman ga shi marar lafiya da kuma shi mai yin addu'a, tare da kuma shan magani shi ma a haɗa, duk ba laifi ba ne. Sannan ya halatta mutum ya san magani ya ƙi sha, ya ce ya dogara ga Allah ya in yana da imani da yaƙinin wannan, ba za a ce wato ya yi laifi ba. Sannan muka fahimci tsananin kunya irin ta mata sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yadda a cikin hali ma na farfadiya da za ta faɗi ba ta sani ba, ko a gida ko a titi ko a sarari ko a hanya ko a kasuwa, ta ce a roƙa mata Allah kada wato wani sashi na jikinta ya bayyana. Saɓanin da yawa daga cikin waɗansu matan yanzu ko 'yan matan yanzu ko ma har da matan aure da zaurawa da kowane irin wato abin nan nau'i na mata, musamman daga cikin musulmi. A ɗauki wanda ba musulma ba, dama wannan lazan ba ba'dal kufur ba ita ake magana kanta ba. Wadda take musulma ce, amma a shigarta ko a yanayinta ko a kamarta ko a tafiyarta ba ma za ka tantance da ganin shigarta ka iya warewa. Duk wata halitta da Allah ya mata ta sa wato telan da ta yi mata ɗinki ko ya mata ɗinki ya fitar da duk kowace irin halitta a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ga ita ta birge, ta birge, wannan ita ce birgewa, kin birge a wuta, kin zama jaka dabba. Wata kuma tana ganin cewa wai yin wannan ne zai ja mata ko ta samu mijin aure. To ki sani a irin wannan yanayin da irin wannan shiga da wuya in ma mijin auren ne ya zamanto na kirki wanda za a rayu a samu zuri'a ta gari. Dan da ya in na kirki ne, da ya ganki ya ga ballagaza sha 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 wofi, ba zai sha'awar ma neman auren ki ba, dan ya san wato a kasuwa gangar jikinki yake, kowa da kowa, kare da doki ma ma'ana ya ganki, ya ga wato dirinki da ƙiraki da wata makwanjinta ya fito, kai ka ce wato wani ɗan rissilin ne. Tana ga wai ita ta birge, wato tana tafiya bata san cewa munin jikinta ba ma, wanda da ta sa sutura ma mai kyau sai Allah ya rufa mata asiri, wannan muni ko yanayi na jikinta bai fito ba mummuna. Amma Saboda dabbanci tana ga ita ta ci gaba, wai ta waye wayayya, tana tafiya ta tsutsuke jikinta, kowace gaba ta jikinta, mai niyyar kallo ya yi sha'awa ya kalla, mai niyyar kallo ya ci Allah wadare, ya ci Allah wadare. Ta nan ɗin kaga zai zama babu mutunci kenan. Allah ya kiyaye, Allah ya sa matan da suke wannan, Allah ya shiryar da masu shirya daga cikinsu su gano kuskuren irin wannan, wato su bar irin wannan shiga ta lalata, ta fallasa, shiga ta 'yan wuta. Hadisi na gaba hadisin Abi Abdurrahman ne, Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu anhu qal ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yahki nabiyyan min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alaihim darabahu qaumuhu fa admauhu wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi yaqul اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. متفق عليه. Wannan hadisi na baban Abdurrahman shine Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa ka anni, yana ba da labarin sai ce kamar ina ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yahki nabiyyan min al-anbiya, yana ba da labarin wani annabi daga cikin annabawan da suka gabata, salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsiran Allah da amincinsa ya tabbata a gare su baki ɗaya. Wani annabi daga cikin annabawan da suka gabata, lokacin da Abdullahi dan Abbas suke labarta wannan labari, sai yake sifanta kamar gashi yana ganin manzon Allah yana ba da wannan labarin. Wani annabi daga cikin annabawan Allah, tsira da amincin Allah suka gabata, darabahu qaumu, har shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ta'ifa, mutanen Ta'ifa suka zuga wawaye, suka jefe shi, suka fasa makai, suka kwararan masa da jini sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka Allah aiko mala'iku ya roƙi me yake son a yi musu, a haɗe duwar watsin nan, a halakar da su, a kifar da su, a yi aiko da tsawa. Amma da ya ɗaga hannu cewa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Allah ka shiryar da mutane na, ba san alkhairin da na zo musu da shi ba, da ba za su yi min wannan abin da suka yi min ba. Sannan manzon Allah ya tabbatar cewa in masu ba su shirya ba, Allah zai fitar daga cikin tsatsansu wata ainihin zuri'a saliha. Haka kuma ya tabbata wasu ma daga cikinsu daga baya suka shirya, kuma zuri'a saliha ta fito daga cikin tsatsansu, kamar yadda manzon Allah ya fata, annabin rahama, annabin da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzon Allah ya ba da labarin wani annabi daga cikin annabawa, kamar yana ba da shi kansa haka ta faru a gare shi, cewa wannan annabi da manzon Allah yake ba da labari cewa mutanensa, al'ummarsa sun jefe shi ko sun dake shi ko sun duka fa'ad mauhu, har suka fitan masa da jini. Gashi wa huwa yamsahu dama an wajhihi, yana share wannan gumi daga fuskarsa. An fasa masa kai ko an rauni a goshi ko a fuska, yana share goshi, yana share jini a goshinsa. Amma me yake cewa? Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yi gafara ga wannan al'umma ta, ka yafe musu basan. Kaga wannan yana nuna mana haƙuri. Wannan annabi, wannan manzo da haka ta faru gare shi, cewa zai iya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah ya halakar da wannan al'umma, don abin da suka yi masa ba daidai ba ne. Ya zo musu da alkhairi, ya zo musu da ingantacciyar aƙida, ya zo musu da batun kaɗaita mahalicci Allah Maɗaukakin sarki da ibada, ya zo musu da tafarkin aljanna. Sakamako amma ya zama duka, ya zama fasa kai, ya zama rauni, ya zama kwararar da jini. Wanda ya haka ai ya wuce gona da iri. Ba annabi ko manzo ba ko farar hula aka yi masa haka, ai an ci mutuncinsa, ba a kyauta masa ba. In ya ce Allah ya saka masa, Allah zai saka masa. In ya na Bahaushe ce Allah ya isa, Allah zai isar masa. Amma tare da haka sai ya yi haƙuri, da ya ɗaga hannu addu'ar da zai sai ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da al'ummata, ba san alkhairin da na zo musu da shi ba. Da sun sani da ba su yi min haka ba. Ma'ana da sun karɓa da hannu biyu, da sun tareraye shi, da sun ba shi kariya, da sun ba shi kula, da sun ba shi duk abin da ya kamata. Fiƙihin wannan hadisi yana nuna mana sabrul anbiya wa tahammulihim al'adha fi sabili tablighi da'awatihim linnasi.
Cewa annaba mutane ne masu juriya, masu haƙuri da karɓan dukkan wani abin ƙi, masu karɓan duka da fasa kai da rauni da miki wajen yaɗa wato da'awarsu zuwa ga mutane, su a karɓi da'awa domin mutane su sami yardar Allah, samu rahamar Ubangiji. Wannan fiƙihin wannan hadisi yana daga cikin wato abinda wannan wato hadisi ya nuna mana kenan. Sannan yana nuna mana min akhlaqil anbiya, yana daga cikin kyawawan halaye irin na annabawa. An musu rauni, an musu ba daidai ba, amma suna da muqabalatil jahl bil kufrani wal musamaha, cewa suna karɓar wato jahilci da wauta da ba daidai ba da aka yi musu da yafiya da afuwa. Sai su yafiya, su afuwa, su kyakkyawar. Wannan haƙuri ne da juriya da dakewa da jajircewa da kyawawan halaye irin na annabawan Allah da manzanni, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su. Sannan suka nuna wato adami mu'amalatil jahilin bi misli a amalihim, cewa kullum wawaye da jahilai idan sun yi wauta ko sun yi jahilci, kada a mayan musu wauta da jahilci irin yadda suka yi, ko kuma a yi musu bakar addu'a. A'a, roƙi Allah ya shiryar da su, cewa ainihin wato don su samu dacewa, su samu gamdakatar. Sannan kuma wannan yana nuna mana ta'assi bi akhlaqil anbiya, ta'assi bi akhlaqin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi min al-anbiya, koyi da halayen kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa wajen wato juriya da kuma ainihin wato karɓar abin ƙi da juriya da wato da shaja'a. Sannan kuma gashi jini yana zuba kamar yadda ya zuba, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Ta'if aka yi masa haka, ranar Uhud irin wannan ta same shi. Sannan kuma kafirai da ahlul fasad kullum suna fuskantar wato hujja da wato da duka da ƙarfi da ci. Shi kullum mara hujja so yake a yi faɗa, a yi duka, a yi yaƙi, a mutu, a yi kaza kaza, don ba shi da abin tallatawa, ba shi da hujja, sai dai a yi faɗa ko a yi rigima. Don haka 'yan uwa al'ummar musulmi, a nan wannan darasi namu zai tsaya. Haza ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا، ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.